بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Na'am. Ya isa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم. ‘Yan uwa suka taru wannan wurin a mune wa fatan alkhairi baki ɗaya. Allah ya sake maimaita mana mun sake mun zauna a tun gabanin watanni 4 zuwa 5 da suka wuce. Don haka wannan abun alfahari ne da jin daɗi da cewa Allah ya sake tayar da mu domin mu sake cewa wani abu cikin littafin Allah. Malami wanda ya sauka, Malam Abdulrazak, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi mana karatu da harshen Zabarmanci kuma ya kuɗaitar da mu akan karatu, akan mu je mu nemi ilimi da kuma me da kuma musulunci. Allah ya saka mai da alkhairi. To ni ma dai da zan taɓawa ba zan wuce wurin ba. Dama abun da ya damun mu shine karatu, musamman mu yara matasa da ƙananu, abun da ya ci mana tuwo a ƙwarya shine karatu. Ba ma karatu kuma ba ma son yin karatu. Don haka za mu fara karatunmu a cikin Suratul Tahrim, ina ga aya ta 6. A nan za mu yi ayoyi guda biyu ne kawai insha Allah. A arama bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah yake cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku. A malam, ta ya za ka kare kanka baka san ya ake karewa ba?
Bai ba kai karatu ba.
Wa ahlikum naran, da kuma iyalanku, matanku, ‘ya'yanku, waɗanda suke ƙarƙashinku, ku kare su daga me? Daga wuta. Don haka dole kamin kai bautan Allah ya zamanto ka san Allah. Kamin ka kare kanka daga wuta, ya kamata a ce ka san ya ake karewa. Kai baka iya faɗa ba, sannan a ce a kai ka hilin daga, ta za ka faɗa?
Bai yiwa.
Don haka dole iyaye ku yi karatu, sannan kuma ku cusa ma 'ya'yanku, shine ahalikum. Kamar yanzu wannan vacances da aka samu na karatun boko, da dama yara suna gida, amma uwaye suna jin baƙin cikin su tura su makaranta, sai dai a ɗora musu tallar awara, tallar fiya wata, tallar ɗan wake, su yi ta yawo cikin gari. Kuma ku sani kuna ƙone kanku ne kuma kuna ƙone 'ya'yanku. Wannan kira ne zuwa ga iyaye. Wannan tallace-tallace da kuke sa yara ba komai kuke yi face hallaka. Boko bai da wani lokaci, karatun Arbiya shine mai lokaci. Amma an samu matsala, an amshe mai bai da cikin shekara wata 12, wata taran gaba ɗaya na boko ne. To wata 3 ma da aka bar ma karatun islamiyya, shi ma an ba talla. Watan tallar ɗan wake da tallar Apollo da tallar fiya wata ta amshi shi ma wannan wata 3. Da haka yaranmu za su tashi ne ɗim-ɗim-ɗim, ba a san addini ba, ba addini. Abinda sun ka sani shine boko da talla. Wannan kuma mu sani hallaka ne wurinmu mu iyayen, kuma muna ga hallakar da mai yaranmu. Daga nan ma kadai an samu matsala dangance da wannan ayar, an samu kishiyar wannan ayar, ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Daga nan an samu matsala, an ce kai ba kai ba, daga nan an samu matsala. Yace kuma wutan, domin Allah ya ƙara tsoratar da mu daga wutan, yace wutan waquduhan nasu wal hijara, makamashin wannan wutan shine me? Shine mutane da kuma me? Da kuma gumaka. Yace alaiha, akan wutan, mala'ikatun, akwai wasu irin mala'iku, jam'i ne me? Na mala'ika. Malakun shine mufradin shi, mala'ikatun jam'i ne. Yace ghilazun, masu kauri, shidadun kuma masu ƙarfi. In kana tamakan ƙarfi ne, kana tamakan damtse, to wa'annan fa ba a gwada musu wa'annan ke. Kuma su la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah dangance da umarnin da ya musu. Idan ya ce su kama mutum sa shi a wuta, to ba za su saba ba, kuma ba za su ga tausayinka ba, su ki aika ka inda aka ce su aika ka. Kuma wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abun da aka ce su aikata suna aikata shi. Nan mun ji abun da Allah ya ce mana, sai sake kira a kuma aya mai bi mu wannan, ya ce me? Ya ayyuhal
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Na'am.
إنما تجزون ما كنتم
Kuntum ta'malun. Nan kuma sai sake kira ya ce ya ayyuhal lazina kafaru, ya ku wa'anda ku kasance kafurai. A nan siyaki da ƙarina ya tabbatar cewa ya ayyuhal lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara kishiya ne ga wannan. Idan ka ki wannan, to wannan zaka wada. E, duddun wancan ne. Duddun ya ayyuhal lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran, kishiyar shi shine ya ayyuhal lazina kafaru la ta'taziru al-yawm. Da kai wancan ma fa ka tabbata fa kai kafiri ne malam. Allah yake kira ga kafirai. Ina ga wannan kira bai wuce biyu ne Qur'ani gaba ɗaya da kiran kafirai. Yace ya ku wa'anda ku kafirta, la ta'taziru al-yawm, ba wani hanzari da za ku kawo ayo ba shi, kuma kar ku yi tsammanin samun wani sakamako, babu shi. Yace innama, yadda lamarin yake, tujzauna, ana sakan ka muku ne da me? Ma kuntum ta'maluna, abun da ku kasance kuna aikatawa. Wannan mun zo da shi ne domin me? Domin iyaye su kula, su ya za su yi su kare yaransu, ya za su yi su kare matansu daga shiga wuta da su kan kansu. Kana kallon yaronka, ka je masallaci ka bashi, an je an yi sallah an dawo, ba ka iya ce mai kala a ai ya mallaki hankalin kanshi. Wa ya gaya maka? Kai an mahaihin kankan shi kullum ma Allah na kiranka. Wannan ba kira ake maka ko da yaushe? Ya ayyuhal ladzina amanu, amanu aka ce, ba a ce ayyuhan nasu ba. Kai da kace ka yarda da Allah, da ka Allah yake magana. Da haka yaro yaushe yaro ya mallaki hankalin kanshi da zaka ce ba za ka cilasta mai ba, za ka umarce shi ba? Wannan kuskure ne wanda iyayenmu kuke yi, muna son ku gyara. Ba lokacin da yaro zai kai a cewa ya yi ƙarfin uba, a'a, uba ya yi ƙoƙarin takura shi domin me? Domin bin Allah.
Ya zamanto ko da yaushe ƙoƙarin shi me ya zamanto yaron ya bi Allah. Da haka wannan shine shuhuda ta farko da muka kawo domin iyaye su kula, wannan talace-talacen ba shi ba ne ba. Yanzu za mu je kissan wani bawan Allah shi kuma, domin mu nuna yadda ubannai suke masu jin littafin Allah, masu jin saƙonnin Allah, sannan kuma mu ga yadda 'ya'ya su ma kamata su kasance. Yaran da muke cewa a hana su tallace-tallacen, yaran da muke cewa a tura su makaranta, su ma ya kamata idan aka tura su makarantar ya tabbatar cewa makaranta yake, kuma ya tabbatar cewa ya bi umarnin iyaye. Da haka za mu je akan kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya kira shi da me? A za mu je kissa Annabi Musa, afwan, Annabi Musa. Sai mu je karatu aka makalla a cikin Suratul Kahfi ne, ita kuma aya ta nawa? Aya ta 60 insha Allah.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Masha Allah, kamin in zo nan zan ɗan dallaitila kaɗan dangance da me, dangance da iyaye na ƙwarai, sannan su kuma 'ya'yan su zama masu biyayya ga maganansu. A can cikin Suratul Safati Allah yake cewa a falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Yace qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ɗanɗan wato Isma'il ya kai matsayin a sashi aiki tare da mai, tare da Annabi Ibrahim. Kuma kowa ya sani ya karanta cewa irin gwagwarmayar da Annabi Ibrahim ya yi domin samun ɗa. Ya jima a duniya bai samu ɗa ba, har matar shi ma girma ya same ta ba ɗa. Sai Allah ya ce yaron lokacin da ya kai matsayin a aike shi tare da shi, sai ya kira yaron ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka, ni na gani a cikin kwanana, a cikin mulkiwa, ni ina ga yanka ka. Wannan muna son mu nuna mu iyaye ba wa aya ya karanta mishi ba, mafalki yana ga yanka shi, kuma ya ɗau ƙudurin cewa lallai zai yanka wannan yaron. Kai kuma Allah ya ce gashi mun karanta aya, ya ayyuhal lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar, amma kaki ya maimaita so nawa? Sai da Qur'ani yake kira ka kare kanka, ka kiyaye ga wuta, ka kiyaye ga wuta. A Annabi Ibrahim ya ce na gani ina yanka ka, ya ce ɗan ɗana fanzur ma za tara, duba ya ka gani.
Haka gaskiya.
Ɗan ɗan cewa yi ƙala ya abatif alma tu'mar, ya babana ka aikata abin da aka umarce ka kawai.
Gaskiya ne.
Bai da ja. Don haka kuma ‘ya'ya waɗanda aka ce ku je ku yi karatu makaranta, wani uba yana son karatu amma yaran ba su, ku yi tsoron Allah.
Wallahi wallahi.
Ubanni sun ce ku je makaranta, ku kama hanya ku je zuwa makaranta.
Gaskiya ne.
Ya ce satajiduni insha Allah, za ka same ni in Allah ya so, minas sabirin, daga cikin masu hankuri. Iya aikata abin da za ka yi. Sai Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, sun miƙa wuya dukkansu, sun amince. Shi mai mawalkin ya yarda zai yankewa, sannan wanda za a yankewa a cikin mawalkin shi ma ya yarda free falo a yanke shi.
Saboda ya Saboda ya samu tarbiyya addini.
Shi ne muke son abokai mu ma mu samu tarbiyyar addini. Iyayenmu suka ce mana kaza, in dai bai saba ma Allah ba, ai kuma aikata kawai.
Balle ma ba su faɗa muku wanda ya saba ma Allah.
Allah ya saka da alkhairi Malam Ali. Ga babanmu nan ya ce balle ma iyayen ba za su umarne mu ba kan abin da saba ma Allah ba. Tunda uwayen namu mai musulmai ne, ba komai suke biyu sa alqur'ani. Dan haka duk abin da za su ce mu yi ko mun tabbata abin da alqur'ani ice ne shi za su ce mu yi. Da haka iyaye kula. Nan kuma zan kawo gwagwarmayar da shi Annabi Musa ya yi wurin neman ilimi. Dan kai ka sani ba kai koyin ba, kai Malam Abdullahi kike ko? Ba inda ka je wurin neman ilimi, ina ne ka je? Zamanin Abdulrazak ya je Najeriya ko? Wani gura mun kai? Ina ka je kai?
Subhanallah. Allah ya ce wa iz qala Musa li fatahu la abrahu, lokacin da Musa ice, Annabi Musa alaihi salam ya ce li fatahu ga yaron shi, ya ce la abrahu, ni wa bazan gushe ba, bazan zauna ba, hatta abluga majma'al bahraini aw amdiya huquba, sai na kai mahaɗan koguna guda biyu ko kuma in shahi hukuban shekaru masu yawa ina wannan tahiya. Kuma duk wannan tahiya ba komai ba ne fa, zai ta ne domin ilimi.
Ƙwarai kuwa.
Zai tahiya ne domin me? Domin ilimi.
Allahu akbar.
Da annabtansa, balle kai da baka da ko izihi biyu ko uku mala. Ha? Dukkan muna aka tsare mu aka ce kawo izi 5 haddace alkur'ani sai an samu zuha.
Ƙwarai kuwa.
Ha? Aka mukalla. Annabi Musa ya aje komai da annabtan da komai ya aje, ya ce mai wallahi neman ilimi zashi. Ha? Hada almaji ta da shi zo mu ta kar ka ne. Ba na yanzu ba, yanzu in yanzu na bai samu. In yanzu na bai samu almajirin. Da haka gaskiya ya kamata mu aje mu gyara.
Ilimi shi
Kuma iyayenmu malumai, kuma kuna da damuwa sosai. Malami da ya ɗau wannan hulan maluntan ya ɗora da rawanin maluntan, to shikenan ba inda zai je neman ilimi. Babu, bai zuwa. Ko wani an zo ga karatu, a ya ishe mun daga mu nan. Yana jin nauyi ya je ƙarshen wani malami ya karantar. Kuma karatu da yawa ne, fanni fanni ne.
Ƙwarai kuwa.
Ka san wannan ka iya kira'a baka iya fassara ba, zo wurin malamin fassara ya koya ma.
Ƙwarai kuwa.
Ka iya kira'a baka iya tajwidi ba, zo wurin malamin tajwidi ya koya ma, matsala ba ne ba. Ka iya fassara amma baka iya nahau ba, baka iya balaga ba, baka iya sarfu ba, je wurin wanda iya ya koya ma. Malami ba wai kasawa ba ne ba a matsayinka na malami. Ka dibi Annabi Musa, ai baka yi matsayin Annabi Musa ba, amma ya tashi ya je zuwa neman ilimi gun mutumin da ba ma annabi ba ne ba.
Ƙwarai kuwa.
Mutumin da aka ce abdan min ibadina, wanda malamai suka ce Hidir ne, ba annabi ba ne ba. Amma me? Saboda Allah ya bashi wani ilimi. Annabi Musa ko ya ce lalle zai je ya ɗiba cikin wannan ilimi na wannan mutumin. Dan haka duk inda kuke ana karatu, don Allah kada ku yi ƙasa a gwiwa. Matasa, a je a yi karatu. Iyayenmu su ma in suna jin kira, gaskiya su je su yi karatu su ƙaro. Muna alfahari da su. Alhamdulillah sun yi karatu, amma muna son su ƙara ko yanzu. Kada su zamna kawai shikenan ba wani ƙari. Wannan Annabi Musa ya ce lalle zai shahe shekaru yana taya domin ya haɗu da wannan wurin. Sai Allah ya ce mai gaba. Falamma.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Ya ce falamma, fa a tartiba wa taqiba, wannan fa'un ita ke haɗa wannan karatun da wancan, cewa ai karatun ɗai yake tahi.
Gaskiya ne.
Wato an ɗauko labarin Annabi Musa, ayat ta tsaya nan, sai ci gaba cewa falamma, domin ka gane ba komai a wurin. Daga tahiyan a faɗan wannan, to abun kawai tahiya aka ci gaba da yi, ba wani wurin tsaya wurin kawai. Yayin da suka isa, balaga suka isa su biyun, wannan alifin tasniya ne, wata na cewa su biyu ne, wata shi da yaron shi. Dama daga nan baya ya karantar da mu cewa Musa ya ce ma yaron shi, kenan lalle su da yaron ne suka tafi a nan. Majama'a bainihima, wurin da koguna biyun suka haɗu, nasiya hutahuma, sai suka manta abincinsu, suka manta kihin su wurin. Fattakhaza, sai iriki shi me shi wannan kihin, sabilahu, inda su biyun ne da sai a ce fattakhaza, to amma kihin ake magana. Sai ya riki hanyar shi fil bahari, a cikin wannan kogin, saraba, yana yankawa, kamar wani abun da za a ce yana ba da mamaki wurin yankan ruwa, yankan ruwa haka yake. Sai Allah ya ci gaba zuwa gaba.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Falamma jawaza, lokacin da suka tafi, ƙala sai ice, watan sun gusa daga wannan wurin. Ƙala sai ya ce lifatahu ga yaron shi, atina ghada'ana, kawo mana ghada'ana, karin safiyanmu. Ghada'a karin sahiya ne.
Kaga ya nuna maka cewa ashe har kwanaki yayi sun kwana kan hanya. Sun yi kwanaki kan hanya, tunda hatta an zo da karin sahiya, wata an kwana daji kenan. Duk neman me? Duk neman ilimi. Yace laqad haqiqa laqina, mun haɗu, min safarina haza nasaba, mun haɗu cikin wannan balaguranmu. Kaji safarina, balaguranmu. Yanzu mutum ya tashi daga nan ya je Yamai Demil, ana ce mai balaguro. In ya je Kwata ya balaguro. Watan dole sai ka samo ina ne balaguro ihwara.
Sai ka bar gari.
Sai ka bar gari. Kaji ashe gari ya bari. Yace haza nasaba, mun haɗu da wahala a cikin balaguranmu. A sha wahala sun haɗu da duk neman me? Duk neman ilimi. Kai ga ilimi kyauta, Malam Abdulhadi, ga shi su Malam Ali na bayarwa, ha, su Malam Umaru, ga yana masallaci kyauta, a zo ai karatun ya buwaye mu. Wannan mu yi tsoron Allah, mu yi tsoron Allah. Ba inda wannan abin zai tada mu. Idan gari kake, ga su Malam Sani nan, su Malam Suleiman mai shinkawa suna karantarwa. Karatu ka je ka buɗa matsayinka na yaro matashi, ha, matasa, matsayinka na yaro matashi, a bai taso ba.
Samu lokaci ka kasa duniya kawai.
Mun hi son mu zauna fada, mun hi son mu ɗora shayi, mun hi son kawai wani faga ne daban. Wannan sai mun gyara. Annabawa lokutan suka bari, ya bar matan shi, ya bar komai nashi, hatta ɗaliban da yake karantarwa ya bar su, ya ce neman ilimi za shi. Kai ka san ba sai an gaya ma cewa Annabi Musa na ɗalibai ba.
Kwarai kuwa.
Ya bar ɗaliban da kowa ya ce wala neman ilimi za shi taya. Ya kamata mu ma a ce mun yi iya ƙoƙarinmu na me? Na neman ilimi. Sai Allah ce gaba, qala ara'aita.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
Na'am.
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Qala, sai wannan yaro ya ce, dama ya ce mishi ba mu mu karya, haƙiƙa cikin wannan balaguran namu fa mu haɗu da wahala. Sai wannan yaron na shi ya ce, ka ganka, a ra'aita iz awaina ila sakarati, ka ganka lokacin da muka tunkari wannan me, wannan farfajiya, sakara inda yake bakin ruwa ko bakin teku akwai wuri hoko, wannan hokon. Fa inni nasitul huta, ai na manta kihin nan, amma wa ma ansanihu, ba abun da ya mantar da ni wannan kihin, illa shaytanu, sai dai shaytan me, an azkura, in tuna, in ce maka wani wakihin nan gashi, ba sai da ka tambaye ni ba. Amma wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban, ya kama hanyar shi a cikin wannan teku mai abun mamaki. Qala me?
قال ذلك ما كنا نبغي.
Haka.
فارتدا على آثارهما قصصا.
Qala, sai Annabi Musa ya ce, zalika ma kunna nabar, wancan abin da muke nema kenan, dama wurin da nake so in je shine wurin ai. Fartadda, alifin tasniya, sai suka dawo. Kaga cikin balaguron har da tahiya da dawowa, tsannin ka san an yi wahala. Akwai tahiya ciki, an tahi kamar ka tashi zaka je Haro Banda, sai ka tunkari ina ake ce ma wancan metar, sai a ce ma ai ba hanyar ne ba. Ka san zaka ji babu daɗi, zaka ji wane ne. To sai suka sake dawowa mai alame asarihim, akan diddigen su, akan tahiyyar da suka yi baya suka dawo. Kasasa ana tana labari. Fa wajada.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا.
Na'am.
وعلمناه من لدنا علما.
Fa wajada, sai suka samu, abdan, wani bawa, min ibadina, daga bayinmu. Suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, inji mai, inji Allah. Wannan bawan atainahu rahmatan minna, min indina, mun ba shi rahama, mun ba shi wani jin kai daga wurinmu. Wa allamanahu, kaji abin da Musa je nema.
Gaskiya ne.
Mun sanar da shi min ladunna, a wurinmu, ilman, sani.
To kaji.
Abinda Annabi Musa je nema shine wannan sanin da aka wannan bawan, shi ma ya samu daga wannan sanin.
Kwarai kuwa.
Rahama, Annabi Musa shi ma da rahama.
Kwarai kuwa.
Amma wannan ilimin shi yake son ya je, kuma duk da annabi ne, kai ba annabi ne. Da haka iyayenmu ku aje ku gyara, duk da yawancin ku ba ku nan wurin, Da sai kun ji saƙonni, amma wayanda suke nan, alhamdulillah, ku isan ma sauran iyayen namu saƙo. Gaskiya wannan rawani na malunta da suka ɗauka, to ya kamata gaskiya Allah a sake lale a ci gaba da karatu. Idan aka duba ba ku kai Annabi Musa matsayi ba tsakanin da Allah.
Daidai aya mu daidai.
Aha, kun jiya. Allah ya saka da alkhairi mala Ali. Mala Ali ya yi sako a je dai aya, a je karatu, lalle saƙon ya isa. To a isan ma sauran waɗanda ba su zo iyayen namu, a isa musu da wannan saƙon. Ya ce wannan bawan mun sanar da shi daga wurin mu ilimi. Sai mi Annabi Musa ce mai?
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi, hal istifhama, tambaya yake, attabi'uka, in bika, ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, akan ka sanar da ni abunda aka sanar da kai na daga shari'a. Kaga tawadi'u da biyayya na almajiri, wannan shi ma ya kamata mu koyi wannan matsayin ɗaliban ilimi.
Dole ne. In ana son
Idan ka haɗu da malami wanda kake son wani abu gare shi, to ka zan mai biyayya ga malami, ka zan mai ya zamanto za ka yi biyayya da tawadi'u da ƙasƙantar da kanka wurin malami. Ba ka zo ba a matsayin malami ana karantar da kai kana gadama ba. Malami na karantar da kai ku bari ba ku bari. Irin su Malam Sabu ga su, Allah ya saka musu da alkhairi, ya iso. Akwai sako da na bayar insha Allah, na ce a isa muku da shi. Malam Ali zai isa muku da wannan sako.
Mu je karatu.
A matsayin aka yi mukalla.
Allah ya ƙara mana imani.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Ka shi kuɗi suka dame shi. Da fatan za a gyara insha Allah. Tawadi'u na almajiri. Yara almajirai wanda ke karatu ƙarshen malumma. Misali za a bayar kamar yadda Malam Sabo gashi a ran yake karantar da yara a nan ɗalibai, ya kamata ku zama masu biyayya ga malamin. Ku zama masu tawadi'u. Kaga annabi ne wa annabin Allah, amma ya zo yana tawadi'u ga wani mutum daban. Yana tambaye shi wai har ina iya in bi ka domin ka sanar da ni daga abin da aka sanar da kai na shari'a? Sai ya ce mishi me?
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Kamar ya ce mishi ne, a kai ta yi baka iya karatu bayana, ta yi zuwa ta yakka. Haka ne. Sai ya nace ce a'a, ni dai insha Allah, ni dai ka dai bani dama.
Sai an cin matsayi.
Shine. Sai bawan Allah ne ya ce kai, innaka lan tastati'a. Lan harfu nafiyin wa nasbin, a cikin haruffa na korewa na hani babu kamar lan. Lan ice babbar su. Yace har abada ba za ka iya ba tahiya tare da ni ba kai hankuri ba za ka hankuta ni ba. Kenan tunda ba ka hankuta da ni, ka taya kaza, Allah ba ka iya ba. Sai ya ci gaba ce mishi me?
Ana
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Ya ce kuma ta yaya za ka iya haƙuri akan abun da kai baka kewaye gare shi ba mai da labari ba, abun da baka san shi ba, baka ma taɓa tsammanin za a yi shi ba, ka gan shi, ai ba za ka yi haƙuri ba.
Kwarai kuwa.
Sai ke gaya ma Annabi Musa haka kawai, kai ba za ka iya haƙurin ta nan ba, kawai kai karatun ba za ka iya wannan karatun ba. Amma duk da tawadi'u na Annabi Musa da kuma son lalle sai ya yi karatu, ya ci gaba da mai ce mishi mai ƙalami.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Na'am. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, Satajiduni, za ka same ni insha Allahu, in Allah ya so. Sabiran, ina fa'ilan, watan ina mai haƙuri, ni ne mai haƙuri. Ba zan yi haƙurin ba, a'a, shi ya zo ne akan ma'aunin fa'il, shine sabiran, watan fa'ilan. Shi shine wanda zan yi haƙuri. Ya ce, insha Allahu za ka same ni mai haƙuri akan tahiyya, in Allah zan yi haƙuri, kuma wala a'si laka amran, kuma ba zan saba maka umarninka ba. Wannan jawabin da Annabi Musa ya yi akan wannan bawan Allah, ya kamata a ce duk ɗalibai masu koyan karatu ya zamanto suna da wannan a cikin zukatansu.
Gaskiya ne.
Ai ba kuma ta ba ko? Da farin mun yi magana akan iyaye su tura yara makaranta. Musamman wannan bakas inda aka bayar.
Wata 3 kaɗai. Da mu mun san bai isa Allah ba. Kun gane ko? An tauye Allah, an tauye musulunci. To amma shi ma an hana, an ƙi ba addinin musuluncin. An maida shi tallace-tallace da sauransu.
Kowane matsala.
Kana ina muke bayani akan makalla? Kana kwana ko?
Ina jin ka, ina jin ka.
Na'am, aka makalla. Shi ne muke magana kan shi, ba abin da aka sa yara sai tallar awara, tallar kekkena, tallar masa, tallar fiya wata, tallar ɗan wake. A cikin wannan wata 3 ma ba za a kai yara makaranta domin su san addini ba.
Wallahi.
Wannan babban matsala ce wanda iyaye da mun so gaba ɗayan kuna wurin mu ƙara tunasar da ku, mun san kun sani, mu ƙara tunasar da ku cewa wannan fa ba daidai ba ne ba, a gyara. Amma iyaye mata da suke kusa mun tabbata suna gaji. To sai muka zo su ma akan ɗalibai masu koyon karatu wanda suka yi za su koyon karatu. Duk da mun san a cikin ɗaliban ma cikin 100 da wuya ka samu 10 wanda suke da za su yi karatu. To a 10 da suke za su yi karatu su kuma muke kira da su da su zama masu koyi mai zama masu koyi da Annabi Musa. Sai ya ci gaba da ce mishi mai ƙala fa in ittaba'ata.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Yanzu Annabi Musa da bawan Allah nan wanda aka ba shi sani, wanda Annabi Musa ya je neman ilimi wurin shi, ya dai ƙoƙarin hana Annabi Musa bin shi. Annabi Musa ko ya naci lalle sai ya bi shi ya ɗauki ilimi. Yanzu da ƙarshe ya haƙura, ya yadda zai tafi da Annabi Musa, amma ga sharuɗan shi. Don haka mu ma masu koyon ilimi, idan malami ya ba da sharaɗi, rana kaza a zo karatu, a fara karatu minti kaza da awa kaza, to a yi. Na ce kan wanda ya sake taka ƙafa wurin can, kan wanda ya sake. Mu zama masu biyayya ga me? Ga malumanmu. Yanzu sai ya zo da sharaɗi, ya ɗora ma Annabi Musa sharaɗi. Ka diba, annabi Allah ne ba, amma an ɗora mai sharaɗi kuma bi za shi. Ƙala, sai ya ce, fa in ittaba'atani, idan ka bi ni, to fala tas'alni an shay'in, kada ka tambaye ni, aka zo shi akan ne, kada ka yi min tambaya akan komai. Mu kuma nan mun ƙware wurin tambaya. Eh, nan mun ƙware, in dai ɗalibi ne ya ƙware wurin tambaya. Jiran ɗan shi kai malai ci gaba da hannu zai daga cikin karatu ma zai daga hannu. Ina tambaya. Shi tambayan ma an kana mai kwata-kwata, kowace irin tambaya, shay'in ya zo da shi a matsayin nikira. Tambayar da aka sani da wanda ba a sani ba, ga baki ɗaya ce kada ka tambaye ni akan komai. Hatta uhdisa laka minhu zikran, sai na zo maka da labarin abu. Idan labari ne, to kada ka tambaye ni akan shi sai in ni ne na yadda na zo maka da labarin, sannan me? Sannan in baka shi, amma kada ya tambaya akai. Kuma Annabi Musa ya yadda, sai Allah ya ce mai fanṭalaqa.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Karatu ya ɗauko karatu kuma ana maganar lokaci ya kai. Sai Allah mai ba da labari ya ce fanṭalaqa, alifu tasniya ta zo. Kaga ai yaron nan ashe bai zo ba. Da ya zo wurin, wannan karatun ke nuna mana kawa. Ba wani hadisi ne karanta ba, a'a, karatun dai ne, ka san Qur'ani malam. Da yaron ya zo tare da Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa ya ga wannan bawan Allah, ya yi magana da shi, to daga wannan wurin an bar shi. Wannan karatun yana muna fanṭalaqa su biyu ne. Wannan alifu tasniya, watan Annabi Musa da mutumin da ije ɗauka ilimi wurin shi, su biyu ko suka tafi. Yaron nan koma daga nan wannan wurin. Shi sai da Annabi Musa in ya samo, in ya je zai bashi. Eh, shi zai bashi. Yace hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha. Sai da suka hau akan kwale-kwale, sai ya me? Sai ya sare ta, ko ya yi mata wani miki ita wannan me? Ita wannan kwale-kwale. Nan duka sun amince, sun yadda za su yi tahiya da sharuɗan da komai an ɗauka. Don haka mu ma don Allah mu yi haƙuri. Idan muka ga wani ilimi da muke so mu samu ƙarshen wani malami ya ka sharuɗan shi kowane iri ne, to mu yi haƙuri mu ɗauka. Wani irin sharaɗi ne ya wuce a ce ba ka tambaya kuma ka zo neman ilimi? Kaga akwai wahala cikin shi wa. Amma Annabi Musa ya yi haƙuri, ya ce zai yin. Duk da shi mutumin ya ce lan tastati'a, har abada ba za ka iya ba, ya ga mai ba zai iya ba. Amma da yake bai san menene ba, sai ce ai zai iya ba. Ha? Yau da ya huda ga wannan mai, ga wannan kwale-kwalen, ƙala, Sai Annabi Musa ya ce, a kharaqtaha, yanzu ka sare wannan kwale-kwale ce, litughrika ahlaha, dan ka nitsar da mutanen cikinta. Ya ce laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da wani abu fa wanda abun yana ban mamaki. Kaga Annabi Musa ya kasa haƙuri, duk da ya ɗau niyya, amma zuciya ta kasa. To mu niyya ma ba mu da, niyyan ma ce ba mu da.
Ka san ɗan adam ajizi ne.
Kuma da an zo an ka sa ma ka'ida sai ka ce kai, wannan malami ya cika tsanani. Ni na wai mun zo karatu, wai ya ce wai sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Sai ga mutum ya ba da bai. Kaga ba kai kwaikwayo da Annabi Musa ba, kai kwaikwayo da mutanen kirki ba. Da haka muke kira ga iyaye, don Allah wannan lokacin da izo na watan nan 3 kadai, don Allah su yi haƙuri su tura yaran nan makaranta. A yi haƙuri, in ba haka ba za a ƙone fa.
Babu shakka.
E dama shi a Qur'ani menene?
Shirin wani.
Gargaɗi ne da kuma tsoratarwa. Muna roƙon ku don Allah ku tura yara su je su yi karatu wannan wata 3, a bai tallace tallacen. Wai dan mi ba za ku tura su talla ba cikin lakwal ba? Ba a tura su talla cikin lakwal, ba a tura su talla. Ba a tura su talla cikin lakwal. Kuma akwai da dama ke akwai karatu mai yawa, hatta tsafta. Idan yaro zai je lakwal za a bashi hatta kuɗin karin sa ya ubanni, amma in zai je makaranta ko ba ku bashi. In zai je lakwal za a ce ya wanka, sake tuwahin nan, da wannan tuwahi za ka ta lakwal, da wannan kayan za ki je lakwal. Har kashi sai an bata yarinya, har kashi sai an ba yaro, da wannan kayan za ka ta lakwal, ina takalma? Amma sai a zo turo yaro ya zo karatu ba takalmi. A turo yaro ya zo karatu ma za kuma zaka ba riga ko?
Muna gani ma da.
Ba riga.
No. Yan yara ƙanana za ta musu ba sai ya komi ba sai ta
Subhanallah. Kaji hawo da ake tura ba riga.
Za su bar musu ɓanna cikin gida.
Wannan aikin da yawa yake gaskiya. Wannan karatun gaskiya ina ga sai an tunana cewa an ci gaba da yin shi domin a faɗakar. Na maka.
A yanzu in mushe ce kaza yake zo a kai, amma na ko tabarmi ba su iya haɗa kuɗi sai ma ɗiyansu tabarmi wallahi.
To kaji.
A bar ma dai wannan.
Kun ji uwaye ana magana.
Sai ma ɗiyansu tabarmi.
Malami mai karantarwa yana magana akan cewa idan mushe ce a kawo kuɗin Cotisation zana wane ne ba da ake jika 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 biyu ɗari ɗari ana badawa.
Zana.
Kuɗin tsinciya dala 20 20, 10 10, duk mun sani ana badawa a tai a kaiwa. Amma nan ku kuɗin Laraba ba ya ba malam. A ɗauko convocation a wuce ku rubuta a kai ma uwaye, sannan kuma kaga uban ya tako ya zo. Amma nan ko ka ce malam ya ce ma ɗalibi ce baban ke zo gobe, wala bai zuwa. Wala bai zuwa, saboda bai ɗauki malam komi ba, kuma bai ɗauki ilimin komi ba. Wannan abun dole sai an gyara shi, inda ana son a tsira, ana son a samu al'umma ginanniya. Kamar yadda Allah ke cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Shi kadai al'umma ne. To mu kuma taron mu nan gabaki ɗaya mun kasa mu zan al'umma. Annabi Ibrahim shi kadai abin da al'umma ke iya yi shi yake shi kadai. Amma mu ga mu taron mu baki ɗaya mun kasa kaiwa matsayin mai matsayin da za mu zama al'umma. Wannan ba al'umma bace ba, wannan kaya zuwa da muke ba al'umma bace ba. Dole sai an gyara. Insha Allah za mu tsaya daga nan. Abu ne muka daga Allah ne, kuskure kuma daga gare mu ne, ƙarancin ilimi. Dan haka za mu tsaya daga nan kuma insha Allah wannan abun mun fara shi kenan. Da haka matasa ku kama jikinku. Yanzu ba sai wata ba, insha Allah nan da sati 2 za mu sake zama a nan. In Allah ya so ya yarda za mu sake na?
Inda ka aje karatun ka zo ɗora wurin.
Na'am, aka maka Allah.
Za ka yi karatu idan
To Allah dai kai mu sati 2. A sati 3 ne ko? Sati 3 ne, afwan. Sati 3 ne ba sati 2 ba, insha Allah. Eh to da yake aka maka Allah ba lalle dole sai ni ba, saboda akwai malumma wanda muka ɗiba tare da mu, abokan mu wanda su za su dinga yi. Amma insha Allah ga da zan zo to zan tashi a wannan karatun domin me? Domin ƙara za su hawa. Malam Sabu ya ce karatun nan ya ji daɗin shi. A ƙara saboda uwaye su ƙara himma ma yaran, kuma yaran su ƙara himma. Kuma malam na magana kan ku amma ba ku ji ba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am.